أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna akan wasu maganganu waɗanda wasu daga cikin shahararrun mutane biyu suka faɗi. Mutum na farko, a Umma Shehu, shahararriyar 'yar fina-finan Hausa. Mutum na biyu, shahararren ɗan ta'adda Bello Turji. Kowannensu ya yi wasu kalamai game da addinin Musulunci waɗanda ta wani ɓangaren an yaba musu, ta wani ɓangaren kuma akwai gyara cikin maganarsu. Domin ya ishi al'ummar musulmai su alfahari da kasancewarsu musulmai, ko da a ce waɗannan musulman suna kan wata hanya ta ba daidai ba. Domin kuwa duk wani addini da ɗan adam zai rayu a kai, duk wata kyautatawa da zai koma a cikin wannan addinin, ko da ya nisanci dukkan wani zunubi, ya lazimci dukkan wata ɗa'a da wannan addinin ya zo da ita, to makomarsa wutar jahannama, khalidina fiha abada. Saboda me? Saboda kasancewarsa ba musulmi ba. Tsiran mutum ɗaya a wannan duniyar ya mutu akan musulunci. Allah na cewa: "Alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah a haƙiƙanin jin tsoronsa, kuma kada ku mutu sai kuna ainihin musulmai. Kada ka kuskura, duk irin kauce hanyarka, duk irin zunubanka, duk irin lalacewarka, kar ka yadda ka mutu a addinin da ba na musulunci ba. Kar ka yadda zunubanka su kai ka ga kangarewa musulunci. Saboda me? Saboda mutuwarka akan addinin da ba na musulunci ba, hakan na nufin in ka shiga wuta ka shiga kenan har abada. In har kaga ka fito, to Fir'auna da Hamana da Sheɗan da Abu Lahabi da Abu Jahal su ma za su fito. Kaga kuwa mutuwar mutum akan addinin musulunci, ko da ya fi kowa yawan zunubi a duniya, ba shakka wannan gata ne shi a gare shi. Mutuwar mutum akan addinin da ba na musulunci ba, ko da ya fi kowa yawan ayyuka na ɗa'a, babu shakka wannan ƙarshen asara ce da ɗan adam zai tafka. To wannan ne yasa na ce ta wani ɓangaren an jinjina musu, suna alfahari da kasancewarsu musulmai, suna sallah, suna da imani. Amma ta wani ɓangaren akwai gyara a cikin maganarsu. Dukansu zan saka muku maganar kowanne daga cikinsu inda ya jingina kansa ko ya alfahari da kasancewarsa musulmi yana sallah. Ba shakka wannan abin jinjinawa ne. Kafin in kai ga inda kuskurensu yake a cikin magana, bari in fara da ita Umma Shehu.
Kasan su mutane ba sa raina abin magana, ba sa raina abin zagi. Idan ka yi wa mutum ba daidai ba, what I expect, idan mutum yana son ka, ka biyo ni ta DM ka yi min magana, wallahi zan saurare ka. Saboda menene? Ai nobody is perfect. Na san ni mai laifi ce kuma ni mai zunubi ce. To ka biyo ni ta DM, ba wai ka je kana zagi na ba. Ni na riga ma ni na gama, na basu da magana. Abin gabana nake yi, bana kallon wani. Duk abin da laifin wani yake yi bana kallon shi, na wani sani. Laifi tudu ne, ka take naka ka hango na wani. Duk zunubin da zan yi, bana haɗa Allah da wani, bana shirka. Ina bin Ubangiji, ina kamsa salawat ɗina. Wallahi na san shi Gafurin Rahim ne. At any time idan na zauna na yi kuka na roƙe shi ya yafe min zunubai na, zai iya yafe min. Kuma ina da uwa tana nan a raye, kullum tana min addu'a Allah ya raba ni da sharrin masu zagi na. Kullum tana min addu'a Allah ya tsare ni daga sharrin masharranta, dan su masu zagi su ne masharrantan. Ni ba na kallon surutun mutane, ba ma san suna yi ba wallahi. Ni na riga na ɗauki wannan a matsayin ƙaddara ta ce. Example, kamar irin ni da Rahama Sadau. Rahama da abin da za ta yi sai mutum ya ji yana zaginta. Ƙila ma ta fi ka kusanci da Ubangiji. Wallahi abu kaɗan za ka yi sai ya zama abun surutu. Abu kaɗan zan yi zai zama abun surutu. To na bar shi a matsayin ƙaddara ta ce haka, kuma ba zan kauce wa ƙaddara ta ba, mai kyau ko mara kyau. Duk yanda Allah ya yi ni a haka na gode masa. Su yi surutunsu, su yi zaginsu, ni kuma ina ɗakina ina kwasan Ruwan sanyi in mai da kaina gado saboda zagin da suke mun. Wallahi irin wannan zagin ne ina mutuwa sai dai ka gani muna tsaye da ku a madakata ana hisabi, sai ka ga na wuce wuf na tafi na baka, saboda nafsi nafsi, zagin nan sai an ɗibo ladan ka ko ka ki Allah sai na ansa. In baka a checkpoint ni na riga na wuce. Don haka zagi baya ƙari. Ka taɓa ji an ce ga wanda zagi ya kashe shi? Wallahi baya kisa. Don haka kar su daina su ta yi.
To kowane malami ne, to ka san mutane da yawa ba mu bin addini, to ba mu cikin dai ayar Qur'ani akwai wata aya wadda ka cewa inna dina inda Allahi islamu. Duk musulmi ya san wannan aya. Cikin aya ta 50 ce ma, cikin hizihi na 50 ne. Don duk malamin da an Najeriya da duniya ma baki ɗaya ya sani, ya san abin da wannan aya ke nufi. Kaga wanda bai santa ba bai kawo ta. Sannan kuma ai magana yayi magana cewa ba mu bin addini, to ai ba addini ba nashi ba ne, na Allah da ya halicce mu ne, saboda ko mun yi bai ganewa. Sannan magana yanzu nan ne ai masallaci ka isko ni kuma sallah ni ba kaina ne wa ba, mahalicci na ne wa, saboda ina gudun haɗuwa ta da shi. Kuma biyan buƙata da Bello ya buke buƙata in yi mai yazo ya ce na zauna da ni kurkuku, ƙarya yake. Har in ma malami ne na gaskiya, to ko bai taɓa wa kowa ƙarya ba ne, sai Allah ya isa man, saboda ya yi mani ƙarya. Ni ban taɓa zuwa kurkuku ba. Duk jami'in tsaron Najeriya tun da nake duniya ba a taɓa kai ni ko ɗan 'yan sanda ba. Haka Bello ya ce ya kai ya gani kurkuku, ƙarya yake, ƙarya yake tsogoronta kowane ne shi ya. Kuma sannan ya buɗe baki ya ce Turji bai sallah bai mi barawo ne, to shi ra'ayi ne ne ya faɗi. Sannan shi Turji ya san abin da yake yi, kuma ba shi yake bauta ma, Allah da ya halicce shi shi yake bauta ma haka. Don haka ba sai ya zo ya ga Bello ya buƙatar da yake ciki ba.
To alhamdulillah, kun ji jawaban waɗannan bayan Allah, kuma yanzu za mu yi nasiha ga kowanne daga cikinsu. Amma batun Umma Shehu, abin da ta faɗi na cewa ita tana sallah, duk abin da take bata shirka, babu shakka wannan alkhairi ne, amma kuma ta kuskure ta wata fuska. Tabbas mutanen da ke maganganu a kanta, duk sanda kai magana akan ɗan adam zai ji ciwo ko waye shi. Kuma shari'a ta hana ka yi da mutum ko ka faɗi sharri game da mutum, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. To sai dai abin da nake so Umma Shehu ta fahimta shine zunubi kala biyu ne. Bayan shirka, waɗannan zunuban da mutane suke kala biyu ne. Akwai zunubin da ɗan adam zai shi kaɗai zunubin ya shafa. Akwai zunubin da ɗan adam zai aikata ya shafi al'umma. To duk zunubin da mutum zai yi shi shi kaɗai bai shafi kowa ba, to wannan zunubin shari'a ma bata yadda wani ya je yana faɗa ba, domin wanda yake wannan zunubin ya ɓuya ya aikata abinsa ba tare da wani ya sani ba. Duk wanda yake ƙoƙarin ya tona masa asiri ko ya binciko wannan abin, babu shakka ya jawa kansa nashi zunubin wanda ake ganin shi ma tashi musibar tana tafa. Domin kuwa hadisi ne daga manzo sallallahu alaihi wasallama aka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar kai izgili ga wani ko ka tona asirin wani game da wani zunubi dai sai Allah ya bashi lafiya kai ya jarrabe ka. To wannan ka'idar Allah ce, kamar yadda mun sha yin magana akan wannan. To akwai zunubin da kuma ɗan adam yake yi a bainar jama'a, ko kuma yake ƙoƙarin tallata wannan abin a cikin jama'a ba tare da ya damu ba. To babu shakka irin wannan zunubin shari'a bata ba, mutum ba shi da hurumi a wannan babin na haramcin gulma. Wanda aka hana a yi da shi shine wanda yake kuskure a ɓoye, amma duk wanda yake abinsa a fili, dama an hana gulma ne don kar a tozarta ɗan adam. Amma idan ɗan adam ya tozarta kansa yake abin nan a fili ko yake ma tallata abin, to ba shakka dan an yi magana a kansa babu wani alhaki. Haka malamai suka tafi a kai, suka ce duk wanda sharrinsa ya fito fili to ba gibarsa ba laifi. Kamar yadda ya tabbata cewa wani mutum ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya shigo, wannan mutum ya shigo, manzon Allah ya saka masa fuska, aka gaisa. Bayan ya tafi, manzon Allah ce bai sa akhul ashira, tur da wannan a matsayin dan uwa a dangi. Nana Aisha ta ce ya Rasulullah, ba ka hana giba ba ya kai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aisha, yaushe kika taba ganin ina alfasha, ina farta kalamai na alfasha? Ta ina ne zan furta kalmar da take ba haka take ba, ma'ana shari'a ba ta yadda ba? Manzo Allah ya ce to inna sharran nasi manzilatan inda Allah man tarakahu an-nasu tiqaha fuhshihi. Mafi sharrin mutane shine wanda mutane, wato a wajen Allah ra alkiyama, shine wanda mutane suka rabu da shi saboda tsoron sharrinsa.
Ma'ana manzon Allah yana nuna mata sharrinsa, annabi ya gudana ya guda, shi yasa a fili ya nuna masa kamar ya saki jiki da shi. Bayan ya tafi, annabi ya gaya mata sharrin mutumin. Ma'ana fiqhun manzon Allah nan shine annabi yana nuna na Aisha kar ta ga ya saki fuska da wannan mutum ta zaci mutumin kirki ne. A'a, annabi ya yi masa haka ne dan gudun sharrinsa, amma bayan ya tafi ya halatta a faɗi sharrinsa dan a kiyaye shi. To kaga a nan manzo Allah ya karantar da na Aisha ta yi mu'amala mai kyau a zahiri da mutumin da yake ba na kirki ba ne. In ya zo, in tana gudun kada ya cutar da ita, sai ta saki jiki da shi, ta yi masa fara'a dan kada ya sharrin ya isa da sharrinsa gare ta, kada ya cutar da ita. To a bayan idonsa ya halatta kuma ka tsoratar da mutane game da sharrinsa. Wannan shine fiqhun maganar manzon Allah. Da wannan ne suke cewa duk wanda alfasharsa ta fito fili, yake abinsa a bainar jama'a, bai wani damu ba, ko yake tallata abin, dan an yi da shi babu laifi. Ki gafarce ni, ba ina cewa kin yi wata alfasha a zahiri ko kin tallata wata alfasha a zahiri ba. A'a, abin da ya jawo mutane suke magana a kanki wasu abubuwa ne waɗanda sun ci karo da tarbiyya ta ɗan musulmi, sun ci karo da tarbiyya ta malam Bahaushe. Waɗannan abubuwan suna iya bayuwa ga gurɓacewar tarbiyyar 'ya'yan musulmi. Ba zan iya saka bidiyon da ya riƙa yawo ba, aka ganki kin fito kina nuna wasu abubuwa da kamar suka shafi jima'i haka, cewa mace in ta yi ga abin da zai biyo baya, ga abin da ya kamata ta yi, ko da ta yi kaza kaza ba zai faru ba. Ba shakka duk da a cikin fim aka yi, to amma bai dace musulmi ya nuna irin wannan abu ba. Akan irin waɗannan abubuwa ne mutane da yawa a cikin abin da ya bayyana suke magana akan ki. To a wannan babin, tunda wani abu aka yi zuka waɗancan da suka aka ce sun shirya fina-finai, aka ambaci jima'i ƙarara, aka siffanta kwartanci a fili, babu shakka yin magana akan waɗannan ba wani alhaki, domin ana faɗakar da al'umma ne game da sharrin su domin a ainihin kiyaye su. To saboda haka ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa a wani hadisi duk wani mai zunubi Allah zai iya yafe masa banda wanda yake yi a fili. Aka ce waye mai bayyanawa a fili? Maza Allah ce wanda zai je aikata alfasha waye zo yana faɗa. To kaga idan wancan ya yi laifin ba ma a san da ya faɗi kawai ya zo yake ya, wanda kuma ya fito a fili. To da wannan ne malamai suke ganin wato duk mutumin da yake aikata alfasha a bayyanar jama'a to ba shi da wata alfarma. Duk waɗannan suna cikin dalilai. To amma game da irin wancan fina-finai waɗanda kuke yi a jikin fito kuna faɗin maganganu irin waɗannan, ba shakka kuskure ne, kyautuwa yake kiyaye yin su nan gaba. Bai dace kina musulma ba, musamman ba dan ganin ido ko dan na san sako na zai kai gare ki ba. Na ji daɗi sosai da na ga kina alakanta kanki da addini, kuma yanayin yadda kike magana, alhamdulillah, abin da ya bayyana a zahiri kina da imani a zuciyarki. To saboda haka kyautuwa yake gyara wannan salon. Muna muku nasiha, duk abin da zai bayi ga rushewar addini ku kiyayi furta wannan abin. Idan Allah ya jarrabe ka, al'umma ta raja a kanka, kana iya faɗa a ji a cikin mutane. To ka zama mai hidimtawa addininka ta hanyar faɗin abin da al'ummarka za su gyaru, addinin su ya gyaru. Kar ka kuskura ka riƙa furta abin da mutanenka, al'ummarka waɗanda suka raja'a a kanka suke kallon ka a matsayin mai ba su wani saƙo ko mai nishaɗantar da su ko wani abu dai makamancin haka. Ya zama da ka tallata wani abu da zai bayi ga rushewarsu ko lalacewar tarbiyyarsu. Idan kai haka to ka zama wakilin shaiɗan a cikin al'umma. Dan ki sani dama shaiɗan yana amfani ne da wanda yake da faɗa aji, ba ruwan shaiɗan da wanda in yayi magana ba za a saurare shi ba. Amma duk wanda ya shahara a kowace hanya ne, a fim ne, a farko malamin addini ne, mawaƙi ne, makaɗi ne, kai ko da wannan mutumin kwa shugaba ne a cikin kafirai, to shaiɗan yana alfahari da shi wajen ya ziga shi wajen yaɗa abin da al'umma za ta karɓa. Saboda shi shaiɗan bai damu da laifin da mutum ɗaya biyu za su yi a ɓoye ba. Shaiɗan yana son alfasha ta samu ɗaurin gindi ne ta yaɗu a cikin jama'a. To yana so ya naɗa wakilansa waɗanda idan suka yi magana za ta yaɗa duniya dandanan ɓannar ta yaɗu. To alhamdulillah, ina kyautata miki zato baki san da ɓannar da ke cikin tallata irin waɗancan abubuwan ba. Inda kin san a zahiri hakan zai bayi ga lalacewar al'umma, shaiɗan zai farin ciki, watakila ba za ki ba. To don wannan nake miki nasiha da gaba sai a kiyayi yin irin wannan. Amma game da cewa duk irin zunubin da kike ba kya shirka, wannan ma akwai gyara a ciki. Mutane da yawa suna kuskurewa akan wannan. Ayar da Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya yafi a shirka da shi, amma duk abin da ba wannan ba yana yafewa, sai ya ce me ga wanda ya so. Haka ba yana nufin Allah yana yafa zunubai kowane iri ba in ba shirka ba, haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, duk irin zunubin da zaka aikata in ka tuba, in Allah ya so, shi yasa ce liman ya sha. In Allah ya so in ka tuba zai yafe ma, in bai so ba ko ka tuban, Allah sai ya.